Maƙiya addinin Musulunci ba za su gushe ba suna ƙoƙarin yaɗa sharri da ɓarna a cikin al'umma ta kowace hanya. Suna bin salo da dabaru kala-kala. Sukan yaudari mutane da kuɗi a wani lokacin da wayewa da abubuwa dai waɗanda sha'awa-sha'awan zuciya za su iya karkata zuwa ga waɗannan abubuwa. Kwana-kwanan nan a Najeriya aka yi wani case game da wani littafi mai suna wato Queen Primer. Wani littafi mai suna Queen Primer littafi ne da a cikinsa aka ambaci cewa a zo a aikata luwaɗi har sau biyu a cikin wannan littafi, kamar da babban malamin addinin Musulunci Dr. Bashir Aliyu Umar ya yi ƙorafi game da wannan littafi yayin da yake amsa wata tambaya da wata baiwar Allah ta yi masa. Mun yi shiri na musamman akan wannan littafi. Wanda daga baya muka ga cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta haramta karantar da wannan littafi kwata-kwata a faɗin jihar Kano. To kuma dai irin wannan fitina ta taso, ko kuma mu ce ta jima, malamai sun fara magana akan ta a jamhuriyar Nijar. Wani daga cikin malaman jamhuriyar Nijar ya hukanta akan yanda a cikin makarantun boko ake iya ba malami kuɗi, wato dai ya zama ɗan kwangila na yaɗa wannan mummunar manufa ta luwaɗi, ta yadda malami zai zo ya sa rediyo ya kunna wasu labarai na auren jinsi, yara ƙanana suna saurara. Wannan fa tun a gwamnatin da ta gabata wacce aka hamɓarar, amma a wannan sabon gwamnatin ta wato soji sun ce ba za su lamunci wannan tsari. Haka zalika fina-finai suna ɗaya daga cikin hanyoyin da maƙiya addini suke bi da ma maƙiya zaman lafiyar al'umma wajen yaɗa dukkan wata propaganda ta sharri a cikin al'umma. Sheikh Musa Asadus Sunna ya yi martani ga wani daga cikin masu magana wanda yake halatta fina-finai, yake shawartar ma 'yan fina-finai da duk malamin da ya taɓa su, idan shi ne aka taɓa sana'arsa, zai fito ya caccaki mutane kamar da an taɓa malamai aka taɓa sana'a su ta malinta suke caccakar mutane. Malam ya masa martani akan shin waye halatta masa fim, sannan kuma waye ya ce masa malinta sana'a ce, wato hanyar neman kuɗi. Duka waɗannan bidiyo za mu sako muku su a jere ba tare da mun ce komai akai ba, sai daga bisani za mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Ba a ba su tarbiyya ta addini ba ce. A yanzu ne kare tun da Allah ya ni na harajin wani premier minister ya yi magana, magana wadda take babu irinta a Nijar. Ya ce za mu duba wuraren karatunmu mu fidda abubuwan da suka saba addininmu da al'adanmu. Amma da sai a kawo luwaɗi a sa a cikin lakwal. Ni nan gabana na gani, jikka 2.5 ake baka a lakwal mushe, a baka 'yan radiyo ka danna ma yara 'yan sixième labarin sida da Hausa ana yin shi a cikin class. Wannan kat ne, duk wanda ya ce kuma ƙarya ce ya zo, ni ne shaida. Wannan ni na ga an yi a gabana kuma na yi wa'azi a kan shi. Mushe ya danna ma yara 'yan sixième zancen sida da kaset da komi da komi a lakwal, kuma aka yi shiru aka ƙyale. Amma da ka ce in yarinya ta shigo da niqabi a cikin class, za ka ji hai alif wasa fidda min shi wannan. Wallahi tallahi gobe kiyama Allah baya rahama akan ka, saboda kana cikin 'yan adawa na Ubangiji. Duk abin da ka gani na Allah kana fushi da shi, amma abin shaitan kana jin daɗi. Saboda haka mushe ya kasance kai mai kawo gudunmuwa ne a tarbiyya da addini, ba mai roshe ta ba ko roshe al'umma. Wannan magana ce shugaba mai kyau. Abin da yake da cikas a cikin al'adarmu da addininmu a lakwalkinmu, mu ture shi, mu sa al'adarmu da musuluncinmu. Wanda kuma kowa ya sa a cikin lakwaloli ba a koya addini. Bal yaro in ka ga kana da yarinya wadda take yan lakwal da wadda ba yan lakwal, zaka ga wadda ba ta lakwal ta yi maka biyayya sosai, ta yi girmama ka, ta nuna maka kai ubanta ne akan wadda take ita ta nisa ta samu baka ta kai university. Duk rena maka wayo take yi, gani take kai baka yi lakwal ba, baka gane ba, tu n'es pas civilisé, baka ganewa. Ta kawo maka wani namiji, wani namiji mai kamar dan daudu, ta ce ita take so, ku yi ta rigima da ita har ta kai ka ƙara, ta ce ka hana ta ta arme, ko ba haka ba ne? Amma yarinya almakarantar tarbiyyar musulunci, ta duk abin da ka ɗauko ka ɗora mata cewa za ta yi na yarda babana ne. Ya kamata mutane su gane, ya kamata mutane su gane akwai matsala ta rashin tarbiyya ta musulunci cikin al'umma. Tarbiyyar da ake ba da ba ta musulunci ba ce, tarbiyya ce ta neman duniya da gyara ma kai kawai. Wajibi ne tarbiyya ta dawo ta musulunci ce. Ka gwada ma yaro ya san Allah, ya san annabi, ya san kowa da kowa, ya girmama mutane, ya san abin da ya kamata. Amma abin da uwa ba shi ba suke ci ne, sha, abinci, tele, radiyo, kayan sawa, menene wannan baya daga cikin abin da ke asasa mutum ya zama mutum. Mutuwa za ka yi ka bar yaro, ba abin da zaka ba yaro wanda yake mai mahimmanci kamar mi, kamar ka tarbiyyantar da shi. Duk abin da ka ba shi karewa zai. Kuɗi wanga gado da waya banza ne, iska ce, ba su da amfanin komi. Amma tarbiyya ita ce take bin mutum, yana da rai a yaba da shi, bayan ya mutu ma a yaba da shi. Zan tsaya daga nan, a yi haƙuri na ja wanga hutuba ƙwarai.
Insha Allah ta'ala, saboda a cikin ta ne akwai abubuwan faɗi. Wajibi ne mutane su gyara tunaninsu, wajibi ne mutane su
Kwanan nan na ga wani a social media ya zo yana ta zagin malamai, yana cewa wai shi inda shi ne yake sana'ar fim, duk wani malami da ya zo ya caccaki sana'arsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya zo ya zazzagi malamin. Wai da mu masu wa'azi da su masu sana'a fim, ai duk sana'a ne. Haka ya ce, eh, haka ya ce. To kuma da aka tashi sai aka ɗauko hoton malaman sunna, sai aka saba malamin biɗa ko ɗaya. Sunan malaman sunna kaɗai ya kira. Daga nan za ka fahimci wannan. To shi wannan miskinin abin da bai gane ba, na farko dai shi wa'azi Allah da kanshi yana yi, inna Allah ni'im. To sai ya kawo mana ayar da Allah ya ce yana yin fim, ko kuwa? Tunda ya ce shi ma sana'a ne, sannan waye ya faɗa mai wa'azi sana'a ne? Da'awa ne, aiki ne nawa? Na annabawa. Ko ya izukum Allahu an ta'udu li mislihi, Allah yana muku wa'azi. Kaga a ce ƙarshe Allah yana wa'azi da kanshi, sannan ya turo annaba. Ai ba wanda ya sai musu cewa annabi ya yi wa'azi ko? To tunda so yake sai ya halatta masa sana'a, sai ya kawo inda Allah ya fim ko annabi ya fim, shikenan kawai. Amma saboda bai da mutunci, bai da tarbiyya, haka ya zo ya kikkira malaman sunna, kuma aka ɗauko hotunansa aka saka ana abin nan. Wanda sana'a fim ɗin nan ba mu ba, a'a, wa shahida shahidun min ahliha, su da kansu su suke ba da shaidar ɓanna da fasadin da ke ciki, ba mu da ke waje ba. Su 'yan cikin ku, duk wanda ke social media ya san irin rigingimu ya haɗa, irin yadda suke ɓannar da ke cikinta. Ke yasa na sha faɗa, in tattaunawa za a yi ta karatu ta ilimi, ba ta hauka da rashin mutunci ba. Malami dai da sunan malami a nan ƙasar, wannan harkar fim ɗin da dai ake yi, ban ga malamin da ya sai halatta ta ba. Ko harkar fim za ta halatta, to ba dai irin wannan fim ɗin da ake a ƙasar mu ba, ko kuwa ba dai irin wannan ba. Sai dai a je a ɗauko tarihi, sannan sai a faɗa maka ya tarihin yake, sai ku yi shi yadda yake. To wataƙila lokacin ne mu fa a fim fa in ka ga mace da hijabi to mutuwa aka yi, ko kuwa? Eh, sannan ni yanzu roƙon Allah nake, Allah ya sa akan harkar nan ta da'awa zan mutu. Eh, ko haka yake fata. Amma kaga su akwai wanda roƙon Allah suke a cikinsa, Allah ya kawo musu abin yi su bari, wanda za ka gane ƙarya ne, ba sana'a ba ce wallahi. Su ma ba su gamsu cewa ainihin wato sana'a ba ce ta kirki. To wannan dai yana ciki. To duk wanda kaga yana iya fitowa ci mutuncin malamai musu irin wannan zagin, to ya riga ya ɗauke tafarki na Yahudu, su ne Allah ya ce.
To duka dai wannan yana nuna maka yadda duniya ta taho ƙarshe. Masharranta suna nema su maida su ne ahalin alheri, su maida ahalin alheri su ne ahalin sharri. Yau an wayi gari kusan wai masharranta so suke ma ya zama da cewa su ne ababen yabo a cikin mutane. Duk wanda yake haɗa alheri shi ne wanda yake abin zargi. Kai an waye gari ma masharranta a yau ko ta fuskar neman aure nema suke su zaƙe wadda su ne akan gaba, ma'ana su ne za a ba wa aure ba wanda yake ahalin alheri ba. Yanzu misali akwai mutum idan aka ce wato yana da abin duniya amma kuma yana da muguwar ɗabi'a, misali yana neman maza ko wani abu makamancin haka, saboda shashancewar zuciyar mutane da yaudarar turawa da ta yi galaba akan mutane, sai ka ga tun da dai har yana da kuɗi ba ma za a binciki halayensa akan wacce muguwar ɗabi'a ba. Wataƙila ba za a taɓa yadda ba ko da an gaya wa mutane cewa ga abin da yake aikata, sai a ce ai ƙarya ne saboda yana raba kuɗi. To kaga wannan alamu ne na tashin duniya, mutane sun dawo kuɗi kawai suke iya bautawa. Idan kuma aka ce ga wani mutum, misali mutum ne mai yawan addini, ga yawan ibada, ga gemu masha Allah, ga riƙo da sunna, to fa bai ma aikata ba sharri za a mai, amma duk duniya sai ta yadda saboda ba shi da abin duniya. To kaga tun da duniya ta koma haka, duk wani sharri zai iya faruwa. Wanda yake da ba mugu ba ne zai iya zama mugu dan ya zama abin so a wajen mutane. Wanda kuma yake mugu ne zai ruɗu da muguntar da yake da abin da yake gani na darata mutane duk da sharrin da yake, ya ci gaba da yaɗa sharrinsa a cikin duniya. To saboda haka ga wanda yake son tsira a wannan lokacin, ya riko da Alkur'ani da hadisan manzon Allah, domin tiket ne na wutar jahannama gashi dan ana ta karɓa.
'Yan wuta na ta ƙara yawa, ana ganin su ga su nan. Ko da kuwa ba a yi maka wahayi an ce ga ɗan wuta ba, ga ɗan aljanna ba, to amma dai ayyukan mutane sun nuna cewa da yawa daga cikin mutane wannan lokacin 'yan wuta ne. Ba tare da na ayyana wani na ce wane ba. Kar ka ga wani yana aikata zunubi ka ce ai wane ai ɗan wuta ne. Amma dai ka ce abin da yake aikatawa alamu ne na 'yan wuta. To yawaituwar masu aikata sharri a wannan lokacin tsakanin mazinata da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da ɓarayi maciya haram da sauransu yana nuna maka cewa akwai adadi mai yawa na mutanen wannan zamanin duka za su rufta wutar jahannama ne. Da haka in baka so ka kasance daga cikinsu, kar ka bari duniya ta ruɗe ka. Domin ka tuna cewa dujal ma in ya bayyana da duniya zai ruɗe mutane. Yana da wuta, yana da aljanna tashi. Ma'ana yana da wata ni'ima da yake yaudarar mutane da ita, yana kuma da azabar da yake tsoratar da mutane da ita. Wanda ya ruɗu da wannan ni'imar ya biye masa zai halaka ya bi shi, wanda ya ruɗu da ya ji tsoron waccan fitinar cutarwa da azabtarwarsa zai ji tsoro ya bi shi. Amma wanda ya ji tsoron Allah, dujal ba zai cutar da shi da komai ba. Ba zai hada ka karaye a inda kake ba. Sannan ni'imar da yake tutiya da ita sai mutum ya faɗa ashe wuta ce ya faɗa bai sani ba. Ita kuma azabar da shi ɗin dujal ke wa mutane rufa'ida da ita ashe rahamar Allah ce, mutum bai sani ba. A taƙaice haka Allah zai ta jarrabar mutane daga nan gurin har zuwa tashin alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yake a Anas ne ke ba da labarin cewa sun kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuka. Afwan, na samu wahami a hadisin. Hadisi ne wasu suka je suka yi kuka zuwa ga Anas dan Malik game da ainihin cutarwar da Hajjaj yake musu, Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Sai yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu wani zamani da zai zo face na bayan sa fi shi sharri. Yace da ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a bakin tafki. Yace na ji shi ne daga annabin ku. Wallazi nafsi biyadihi la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu fasbiru hatta talqawni ala al-hawd sami'tuhu min nabiyyikum. Wato na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba wani zamani da zai zo face na bayan sa ya fi shi wahala, ya fi shi fituntunu, ya fi shi sharri. Da ku yi haƙuri wajen riko da addini, wajen riko da gaskiya, wajen riko da imani, tare da kiyaye dukkan wata fitina da za a bujiro muku da ita har sai kun haɗu da ni a bakin tafki, ma'ana ranar gobe alƙiyama, ranar da za a jarraba halittu da ƙishirwa a filin alƙiyama, babu wani ruwa sai ruwan alkausara. To a nan annabi zai shayar da masu haƙuri, masu riko da sunna, a hana waɗanda suka biye wa ruɗin zuciya. Ƙarshe a saka waɗanda suka riko da gaskiya da sunna, suka bi tauhidi da sunna, su shiga aljanna, waɗanda kuma suka biye wa sha'awa sha'awan duniya, suka biye wa shirka da bid'a da zunubai da san zuciya, za a ce su tafi wutar jahannama. Dama fituntunu ne da aka kawo su dan a jarraba mutane, dan a tantance 'yan wuta da 'yan aljanna, dan a bayyanar da ainihin ahalin gaskiya daga na ƙarya, domin hujja ta tsaya akan wanda hujja za ta tsaya a kansa, dan kada ranar alƙiyama ya ce an zalunce shi, an sa shi a wuta ba tare da wani dalili ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani, ya kare mu daga mutuntunin wannan zamani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.